Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Barkanmu da kasancewa da ku a wani sabon shirin na Duniyan Ma Yau, wanda yake zo kai tsaye daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. Aisha Bello Mahmud ke muku marabin a cikin shirin, wanda zan ka tare da abokin aiki.
Bala Nasir, jama'a assalamu alaikum.
To, kuma kamar yadda ku sani, kafin da ku ji maudu'in nan, bari mu farewa wato bakin namun barka da zuwa. Muna tare da Farfesa Abdulhamid Umar Yusuf, wanda ba bako ba ne a wannan shirin, amma dai kwana biyu tun ana labarin kudan zuma, malam Bala. Mu gane garin Prof, barka da shigowa.
To, na gode.
Ya yajin aiki?
Alhamdulillah, to ana fama.
Ya to sashen na sha'anin noma?
Insha Allah kusan gama ya To alhamdulillah, damuna ta sauka.
Ta sauka?
Ta dai akwai dai alama.
To Ubangiji Allah ya sa mu sami mai albarka. To a gefensa akwai Dr. Salisu Haruna, barka da shigowa, Dr. To kuma yadda kusa a yau za mu tattauna ne kan wato abin da ya shafi tsirrai, kuma tun a ranar wato 12 ga watan nan da muke ciki, Alhamis wato kenan da ta gabata, aka yi ranar kula da tsirrai ta duniya wacce Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware, kuma wadda a bana take da taken lafiyar tsirran ita ce lafiyar wato jama'a. Kuma kamar yadda aka sani, ita duniya, kamar yadda rayuwa ta gadar mana da kuma yadda tsarin ta yake, shine ana tafiya ne tsakanin wato halittu, kama tun daga kwari ƙanana, ko kuma ce ƙwayar zarra kenan, wanda wasu na ganin ƙwayoyin cututtuka irin su bacteria daga nan suke, zuwa kuma manya-manyan halittu na ɗan adam, giwa da kuma wato wannan, ni ban san me ake kiranta ba, ake cewa whales da Hausa ne, zuwa wannan katuwar dabba da ake ganin tafi kowace dabba girma a duniya ta ruwa, da kuma ballantana kuma ai maganar tsirrai, wanda su ne zan yi maganar su a yau, wanda Allah ya cuɗanya rayuwarmu da tasu. Zan fara da kai, Prof. Muji, me yasa aka yi tunanin ware rana guda a shekara domin a tuna da lafiyar tsirrai ne, ko kuma a'a Kula kariya ne ga su tsirran, ko samar da su, ko yaya abin yake?
Kariya.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sallallahu alaihi karim. Assalamu alaikum warahmatullah. Na mun gode muku da kuka ba mu wannan chance da muka zo mai bayani akan wannan rana ta International Day na World International Day of Plant Health, wato ranar lafiya, kula da lafiyar tsirrai ta ƙasa da ƙasa. Wannan a cikin shekara 2020, World Health United Nation ta fito da wannan rana cewa duka ranar 12 ga watan Mai na kowace shekara, wanda aka fara wannan shekara kenan aka fara, cewa za a dinga kula da wannan rana, a dinga biki na wannan rana saboda a raya wannan rana ta kula da lafiyar tsirrai, wanda taken bana na wannan shine cewa "Protecting plants, protecting life", wato lafiyar tsirrai ita ce lafiyar jama'a. So kuma an ce 12 ga kowace Mai a duk shekara za a dinga kula da wannan abun ga. To dalilin da ya sa aka yi wannan shine mun sa amfanin plant, wato tsirrai da amfanin gona, su ne amfanin gona ai. Kuma idan ba tsirrai babu abinci, saboda tsirrai su ne suke ba mu 80% na abincin da muke ci. Kuma iskar ma da muke shaka, wanda oxygen mai amfani ɗin nan wanda take da ita ke rayuwa, 90% su tsirrai ɗin su suke ba mu, saboda abin exchange ne, mu muna ba su carbon dioxide, su suna ba mu oxygen. So kuma tsirrai ɗin nan da su ne bayan abinci da suke ba mu, akwai wasu amfani da muke samu daga gare su.
Akwai alfanu sosai.
Alfanu sosai, saboda duk kayan gida gaba ɗaya, daga tufafin mu ma kai, tufafinmu da muke sawa ai daga tsirrai ne, daga auduga ce ake samu mafi yawa, ko da ke akwai wanda ake synthetic akwai kuma, amma mafi yawa daga tsirrai muke samu. Ga su kayayyakin gida kamar su tebur, kujeru, kayan dai katako, wanda su jirgin ruwa da ake yi duk da katako ake, jirgin sama, mota, cikin mota duka za a sami Kayan katako na abin ga. Sannan kuma da magunguna da muke sha, magunguna yawanci daga plant ne, duka daga tsirrai muke samu. Saboda haka dole za mu kula da su. Abinci da muke ci, su wannan kwayan abinci da muke ci, hatsi da sauransu, duka daga su, da kuma dabbobin ma da muke kiwo, su ma abincinsu su ne wannan tsirrai din. So to saboda haka an kula cewa su wannan wannan ƙungiyar abinci ta duniya, FAO, Food and Agriculture Organization of United Nations, ta kula cewa idan ba a kula da tsirrai ba, to muna iya samun matsala a duniya.
Na'am.
Saboda an kula cewa duk shekara fiye da 40% na amfanin gona ana rasa su saboda matsalolin abin da ake cewa pest.
Kwari.
Wato pest ai ya babban suna ne wanda ya ɗauki kwari suna ɗaya daga cikin pest ne.
Kwari da
Pest ya hada da kwari din Da tsutsotsin su ne kwari, kwarin su suke zama tsutsotsi.
Da tsutsotsi. Na'am.
So da akwai abubuwan da ake cewa su bacteria, so cututtuka, akwai cututtuka kuma akwai har ciyawa idan ta tsiro a inda ba a santa, ita ma ta zama pest, weed ake ce mata, amma pest ce.
Na'am.
So akwai viruses da dangin hunhuna, duka za mu iya ce musu pest ne.
Na'am.
Amma kuma akwai su wanda suke microorganisms, sai mu ce musu disease.
Na'am.
To wayannan duka suna kawo matsaloli. Mun samu cewa a duniya, a tarihin duniya, a cikin Ƙur'ani ma Allah ya ba mu labarin inda ya yi amfani da ƙwari wurin horar da mutanen Fir'auna. An aka duba cikin Suratul Araf, ina gani a samu malamai za su yi bayani, na gani aya ta 120 da 33.
Na'am.
Allah ya magana inda ya amfani da banda ya amfani da wannan dufanu, ya amfani da fari da har da kwarkwata, kaga duka kwari ne. To an yi amfani da su na horar da jama'a. To su wannan suna iya su kawo matsala a duniya. Kuma yanzu ma a cikin zamaninmu, ai mun ga mun muna yara mun san cewa fari suna hana amfanin gona, su cinye amfanin gona gaba ɗaya. Wanda idan suka shigo gari za su ma rufe gari ne ma kawai gaba ɗaya, wanda za ka ga babu ma rana, ba za ka ga rana ba.
Kamar hadari ne.
Kamar hadari, za su cinye ko za su rufe ko ina, kuma duk da suka sauka gona su cinye komai da komai. To kaga manomi ya yi noman sa gaba ɗaya zuwa cinye, kaga ai ba zai bai abun gaba. To kwanan nan, satin da ta wuce a South Africa, a wani province sun yi farar dango ta sauka musu a garin. Kwarai kuwa, akwai ana ce mashi East Coast, Stutterheim a South Africa.
Na'am.
Kwari sun sauka.
Farin dango.
Ba farin dango.
Na'am.
To kaga akwai wannan. To akwai A'a, sosai ma, sun hana amfanin gona, sun ci amfanin gona sosai, sun musu banna.
Kuma sun musu ɓanna.
Tunda ko a Bible ma akwai cikin bayanan kwari din, su wanda suka yi rahoto din suna cewa kamar biblical proportion.
Na'am.
Kamar ya zo musu kamar biblical proportion wanda ake ba da a tarihi a cikin Bible nasu.
Wato ambaliyar tasu kamar yadda aka ba da labari.
Eh, kamar da aka ba da, to su ma aka suke ba da rahoto din.
Na'am.
To wanda muka fara samu a cikin zamaninmu shine cewa akwai cututtuka wanda suka hana mutane sakat a duniya, wanda suka kawo mace-mace. Akwai wannan dankalin turawa da muke ci, wanda da turanci sunan shi Irish potato. To daga Ireland ne ai aka fara muka samu shi. Dama shi potato din, sweet Irish potato, kamar abincinsu ne wanda kamar yadda shine staple food, kamar da mu muke da masara da gero da sauransu. To su abin da suke ci kenan.
Dankalin turawa shi ne abincin su.
Dankalin turawa. So ai shi yasa maka samu sunan ma Irish potato. To a cikin 1840 zuwa 1852, shekara 12, aka yi wani annoba na Potato, late potato blight disease, wanda cututtuka cuta ce ta Irish potato din wanda ta cinye gaba ɗaya, ta lalata abin nan Dankali, wanda sai da aka samu mutuwa mace-mace na miliyan 2, mutane mutum biyu miliyan 2 suka mutu saboda yunwa.
Dankalin. Saboda yunwa.
Kuma fiye da mutum miliyan 2 suka yi kawara suka bar kasan.
Miliyan 4 kenan.
To kaga ai wannan abin nan serious abin gani. To a nan ƙasar ma a shekaru 6 da suka wuce mun ga inda tuta absoluta, wato ebolan tomato, wanda ya hana noman tumato.
Tumatir.
Duk manomin tumato ya san wahalar da ya sha a lokacin.
Sosai.
Ku shi wannan kwaro ne, ba cuta ba ce.
Na'am.
Kwaro ne wanda yake sa ɗansa a ciki, wanda idan ya shiga ciki tsakanin awa 12, awa 24 zuwa 28, duk girman gona zai lalata ta gaba ɗaya, kamar an kona gona haka zaka gani. To kaga idan ba a kare amfanin gona ba, kaga zai akwai matsala. So sannan kuma mun san abin ga mun taba son su wannan disease din ba kawai lalata amfanin gona suke ba, kamar disease da suke bata amfanin gona. Akwai wani abin da ake cewa mycotoxins.
Na'am.
Guba suke sawa. Ai mun san gyada.
Haka.
Idan aka bare ta wani lokaci za ga bakin abu a ciki, ta yi bori.
Ta yi Ta yi bori.
To wannan kar mutum ya ci. Idan mutum ya ci wannan guba ce sosai, dan tana kawo cututtuka sosai. Idan mutum ya daɗe yana ci, tana kawo amai da ciwon jiki da kuma matsala za ta affecting ido da hanta da koda.
Tunda ƙwayar cuta ce, ƙwayar cuta ce kenan ta kama gyaɗar.
A dangin hunhuna ne.
Na'am.
To idan ta ci sai ta sa abin nan Ƙwayar cuta, ba ƙwayar cuta ba, guba.
Wannan ƙwayar cuta. To guba wace?
Guba.
Na'am.
To guban nan shine take ɓata sassan jiki. To daga nan za ta iya ma lalata har tana sa kansa ma. Za ta shiga ma har ƙwaƙwalwa, tana iya sa kansa ma.
Ai, daɗin abu ma ɗaci ne da ita, ba za ta yi daɗin ci ba.
To ai ana samu a cikin wayansu abubuwa amfani, kamar idan masara ta yi hunhuna, ita ma bai kamata a ci ba, saboda wannan guba tana ciki.
Na'am.
Shi yasa da yawa wani lokaci za ga mutum ya fara cututtuka, har a je asibiti a ji ta gwaji ba a gane ko menene ba. Guba ce a cikin jikin mutum, ba za a iya gane ko menene ba. To daga cin wayannan abubuwa din ne. To shi yasa dole a cikin wannan su ƙungiyar abinci ta duniya ta ga cewa lalle ya kamata mu kula da abin ga. To mu a nan sai muka choosing din a nan Najeriya akwai ƙungiyar mu ta Nigeria Society of Plant Protection, wato ƙungiya ce ta kare cututtuka, shuka, shuke-shuke daga kwari da kuma cututtuka. To sai mu muka karɓi wannan, mu ma sai muka yi wannan program. Ya kamata ce mun yi ranar Alhamis ne, to amma Allah bai kaddara ba, sai yau ne Allah ya kaddara za mu yi.
Na'am.
To amma nan ƙasar mun ji shi ta ƙungiya ta kasa sai ta shirya mana webinar, wato seminar ta internet, saboda fahimtar da juna da ƙara ma juna sani. To wayar da kai din wannan program da muke saboda shi ma a sanar da jama'a cewa a kula da maganar kare lafiyar tsirrai, saboda shi ne lafiyar mu. Saboda haka kuma wurin kare lafiyar amfanin gona ɗin nan da kuma tsirrai, a yi hankali saboda amfani da magungunan feshi.
Haka.
Saboda su ma guba, suna guba ne, suna kashe mutane. Kuma idan mutum ya ci shi ma zai yana ko ya samu shi rashin lafiya ko ya kashe shi. To dalilin da sa kenan muka yi wannan ranar wancan Alhamis din, mun yi wannan webinar kuma wayansu garuruwa a nan din, saboda yajin aiki da ake a jami'a shi yasa ban fito fili ba, ba mu yi press conference ba, ba mu yi wani abu ba. Amma wannan chance da kuka ba mu a nan gidan rediyo, mun gode, saboda kamar ya zama
Mutane su san cewa ga abin da yake
san cewa bari a san awareness din. Shi ne dalilin da yasa. To mu sai muka ɗauki a nan akwai su ma ƙungiyar duniya din ta abinci, FAO, sun choosing din akwai fall armyworm, wani kwaro ne wanda yake bata masara, wanda kwanan ne ya fito, ba daɗe bai daɗe ba, kamar daidai kusan lokaci dai suka fito da wannan ebolan tumatir.
FAO. Na'am. Ebola tumatur.
To shi ma idan ya shigo gona lalata amfanin gona yake gaba ɗaya, zai lalata Masara gaba ɗaya, ya hana ta sakat.
Masara.
To kuma manoma wanda suke sun san Matsalarta, sun san matsalar wannan kwaron da yake abin nan.
Wannan ƙwaron.
Saboda haka da kuma sannan akwai early potato blight, early blight of tomato, wanda shi kuma wata cuta ce ta tumatir, wanda shi doctor zai mana bayani akai inda za a yi da effect nashi, wanda da kuma inda za a yi maganin abu.
Na'am. Na'am.
To ni inda zan abin ga kenan.
To.
To, bari mu je wajen shi Dakta, Dr. Gombe.
To, masha Allah.
Ka ɗora mana daga naka ɓangaren, in ya so sai mu haɗa mu cakuɗa mu yi gaba.
Kamar alal misali mu je alal ka san tunda an yi maganar shi magana irin cututtukan da suke kwari suke haddasawa su shuke-shuke. Muna ganin daga naka ɓangaren za mu so mu je wasu cututtuka, kuma kaga yanzu akwai batun nan na ɗumamar yanayi, wasu ma da aka ce alal misali an fito da ita wannan kamar rana a shekara ta 2020, za ga kamar yana da alaka da sauye-sauyen da ake gani da juyi na ɗumamar yanayin nan. Me za ka ƙara dangane da cututtukan da ake gani a baya ga tsirran da kuma wanda suke a yau?
To, masha Allah, alhamdulillah, kamar yadda Prof ya yi bayani, ita wannan rana musamman an ware ta ne domin ta faɗakar da jama'a cewa ga muhimmancin ainihin wato kula da lafiyan amfanin gona, saboda rayuwarmu gaba ɗaya ya ta'allaka ne akan amfanin gona.
Mhm.
Saboda dama hanya biyu ne muke samun abinci, ko daga tsirrai ko kuma daga dabbobi.
Na'am.
To su ma kansu dabbobin kacokar rayuwarsu ya ta'allaka ne ga tsirrai. To kaga idan aka samu matsala wajen tsirrai, to fa ya shafi rayuwar ɗan adam ne gaba ɗaya. To shi yasa aka ware wannan rana domin a faɗakar al'umma muhimmancin wannan rana. Sannan bayan haka kuma a faɗakar da al'umma amfanin kulawa da ƙa'idojin da aka sa na ƙasa da ƙasa wajen ainihin wato shigo da amfanin gona da kuma fitar da su. Sau ta wannan damar ne ake samu ake shigo da wasu abubuwa wadda kuma su zama na matsala. Misali yanzu haka ita kanta wannan Ebola tumatur da ake faɗa magana akai, asalinsa ba ɗan ƙasan nan ba ne ai, shigowa yayi.
Na'am.
To kaga idan ana kula da yanayin shigowa da fice, to shi ma zai taimaka wajen rage yawaitan waɗannan cututtuka da kuma ƙwari ɗin.
Haka.
Sannan kuma har yanzu a wayar mutane kai yadda ya kamata a yi amfani da hanyoyi wajen magance matsalolin su ƙwarin da cututtuka ɗin nan. Saboda idan ba a magance su da wuri ba kuma da ya kamata, to za a samu matsaloli. Musamman ma wajen amfani da ainihin magunguna wajen kashe ƙwari ko cututtuka kamar da Prof ya yi bayani. Idan ba a yi amfani da su da ya kamata ba, suna haifar da matsaloli da yawa, kansa ne da dai wasu abubuwa da sauransu, da kuma guban da suke yake bayarwa. To saboda haka idan aka faɗakar wa mutane su lura da yadda suke amfani da su, to hakan shi zai sa muna samu muna cin abinci lafiyayye wanda za mu zauna mu ga cewa ba mu da wasu matsaloli. Amma idan ba a yi amfani da su yadda ya kamata, za ga cewa abincin da muke ci wanda kana zaune a nan daga ƙauye za a zo a noma abinci a kawo, to baka ci lafiyayyen abinci saboda kana cin wa'annan guban da ke cikin wannan tsiron da aka amfani da, saboda an yi amfani da su ba yadda ya kamata ba. To saboda haka da cikin manufar wannan rana a wayar wa manoma kai cewa ga yadda ya kamata su yi wajen kula da lafiyar amfanin gonansu, wajen sha maganin feshi ko maganin ƙwari da dai sauransu. Sannan kuma hanyoyin matakan za su ɗauka wajen ainihin magance ainihin abin da ke addaban su a gona. To wannan shine makasudin sa wannan rana, saboda inganta rayuwar amfanin gona, saboda mun san mu samu rayuwa mai inganci. Saboda lafiyar mu yana ta'allaka ga ainihin amfanin abincin da muke ci. Idan mun ci abinci mai lafiya, to za mu samu lafiya wadatacce ingantacce. Idan kuma mun ci gurɓataccen abinci, to ma lafiyar mu za ta taɓu. To wannan shine makasudin wannan rana da aka sa.
Na'am. Na'am.
Kuma kamar da Prof ya fara bayani cewa kula da lafiyar tsirrai da matuƙar muhimmanci, har ya kawo misalin cewa abin da ya faru shekaru da dama da suka gabata a Ireland, inda aka samu yunwa sakamakon wancan cuta da ya faru. To har yanzu ba ma wannan kasan ba, har a ƙasashe da dama an samu irin wannan abubuwa ɗin. So idan an samu abinci bai kyau, to dole dama yunwa zai biyo baya. Kuma dama abin da aka sani cewa shine ana rasa amfanin gona har zuwa kaso 50 cikin ɗari abin da ake noma sakamakon wannan ƙwari da cututtuka ɗin.
Mm.
Baya kenan idan ba a ɗau mataki ba, za a wayi gari cewa amfanin abincin da muke buƙata ba ma samun irinsa. Shi yasa ma Majalisar Ɗinkin Duniya tana ƙara ainihin wato ƙara ƙarfin gwiwa wajen yayata wannan ainihin wato ranar duniya ta tsirrai. Musamman ana ganin cewa nan da 2050 za a samu ƙaruwar al'umma fiye da yadda ake buƙata.
Mm.
Kuma ana ganin cewa idan ba a ɗauki mataki ba, to za a waye gari fa cewa abincin da ake nomawa ba zai wadatar da mutane ba. Saboda haka shi sa ake so a faɗakar da mutane fara ɗaukar mataki da za a samu Cewa an bi hanyoyi da za a bi a samu ingantaccen abinci, Allah ya taimake mu kuma samu albarka ciki, sai ga cewa an samu abincin da zai ciyar da yawan al'umman da aka samu. To amma aka samu matsalar abinci, to duk mutane suna cikin matsala, rashin lafiya da yunwa da dabbobi duka duk zai shafe su. Wannan shine muhimmin ainihin wato saƙon na wannan rana din.
To amma batun akwai batun cututtuka, tambayar da na yi, alal misali, wannan cututtuka ne suka fi addabar kamar wato tsirre-tsirre ko kuma shuke-shuke ko kuma wato amfanin gonar da ka faɗa wanda suke musamman a nan yankin namu na kamar arewacin Najeriya ma, mu kalla, mu fara daga nan in kuma sai mu kalla Najeriya da Afirka ma gaba ɗaya.
Masha Allah, da muka ce cututtuka abu ne masu faɗin gaske. Saboda cututtuka suna shafan amfanin gona da yawa. Yanzu misali mu ɗau tumatur, akalla akwai cututtuka wanda suke shafan tumatur sun fi 140, wadda cututtuka ne daban-daban. Sannan ga dankalin tura, cututtuka ne daban-daban wadda suke affect, suke addabarsa da sauran amfanin gona da yawa. Sama wanda nake fatan manoma su fahimta shine shi cututtuka mun kasa shi kashi biyu ne. Akwai cuta da yanayi ne yake kawo shi, ba faruwan abu mai rai ba. Ma'ana yanayin
muhalli
yana haifar da cuta. Misali a ce a samu ƙarancin ruwa. To an samu ƙarancin ruwa, za ka samu tsiro ba zai samu ruwa yadda zai iya tafiyar da gudanar da al'amuransa ba. To saboda sai gana bushewa har ya faɗa, har ya ganyen shi zube ya mutu sakamakon rashin ruwa, ko kuma yanayin zafi ya yi yawa. To sai ga cewa nan ma yana bushewa yana mutuwa saboda zafi ya yi yawa. To kaga wannan duk abu ne da yake kawo cuta da abu ne mai rai ba. Sannan ko kuma fesa masa magani na ƙwari ko kuma na cututtuka wanda ya fi ƙarfin, sai ga yana bushewa yana lalacewa. To kaga wannan ma shi ma cuta ne, saboda me? Saboda ya haifar da wani abu wanda tsiro baya so, sakamakon kuma shi kuma mutum ba zai san abin da yake so ba. To amma wani abu ne wadda ba abu ne mai rai yake kawo shi ba. To wa'annan su kasan su daban, wanda lokacin da aka kawar da wannan abun to za a ga wani matsalan ta kau. Sai dai kawai idan ta riga ta illa, to kuma ba za ta yi yadda kamata a ce ake buƙata ba. Misali yanzu masara ne baka sa masa taki lokacin da ya kamata ba, rashin taki din sai ga cewa yana ganyen sai yana komawa dore wannan yellow Yellow, rawaya rawaya.
Rawaya.
To da zaran ka sa masa taki sai ga fara canzawa, fara komawa kore. To ka kawar da wancan matsala din kenan.
Nutrient deficiency.
Yawa, wani shi ake cewa nutrient deficiency. To sannan kuma akwai nau'i na biyu wadda su kuma ƙwayoyin halitta ne wadda Allah subhanahu wataala ya halicce su suke haifar da wayannan cututtuka ɗin. To wannan su ne a babban matsaloli da muke fama da, saboda ba ma iya ganin wayannan ƙwayoyin cututtuka ɗin. Sai dai mu ga alamomi wadda suke faruwa wadda nuna mana cewa irin su ne suke kawo cututtuka ɗin. To abin da ake buƙatar manoma ya yi shine, duk da ƙoƙarin da manoma suke, wata sai ka samu cewa ya gyara gonar sai da ya kamata, amma duk da haka an samu wayan ƙwallon wayannan cututtuka ɗin. To abin da ya kamata ya yi shine tun kafin lokacin shuka ko wasu ƙa'idodin da ya kamata ya bi. Idan ya bi wayannan ƙa'idodin, ana sa ran cewa zai rage yawaitan su, musamman a irin wannan lokacin ma da an samu canjin yanayi. Sakamakon canjin yanayi, abin da aka san shi ba ya cutar da amfanin gona suna iya cutar da amfanin gona. Abin da aka san shi amsa masa magani kaɗan zai mutu, a yanzu baya iya mutuwa saboda canjin yanayi da sauran abubuwa haka. To farkon rigakafi shine kai ƙoƙari kar cuta ma ya bayyana. Akwai hanyoyin da zaka ga cewa cuta bai bayyana ba ko kuma ya ragu matuƙa yadda ba zai tasiri sosai ba. Misali, da farko rasu manomi tun kafin ma ya shuka tabbatar cewa ya gyara gonansa. Misali, idan akwai abun da ya noma na shekara ta wuce, to ya tabbatar ya tara su waje guda ya ƙone su, musamman idan ya fuskanci cewa akwai cutukan da ya gani a gonansa. To sai ya tara su waje ɗaya ya ƙona su, sannan sai ya zo ya gyara gona, ya tabbatar da cewa ya kawar da duk wayannan shara, shi ake cewa plant debris. Idan ya inganta su, ya gyara su, bai bar su a gwada ba, to ana tsara cewa in Allah da za su samu ƙarancin cutuka, saboda akwai ƙwayoyin cutar da suna iya zama a irin wa'annan shara ɗin, sai shekara guda, shekara 2 yana zama ko da babu tsiro ma a ciki, sai ga zai iya rayuwa a haka a cikin wannan abubuwa, a cikin wannan ciyawa ɗin, yana cin wannan rubabben abubuwa ɗin, a nan yake iya rayuwa. Wani lokaci idan babu ma zai iya canja halittar, sai ya koma ya zanto shi ba mai rai ba kuma shi ba wannan ba, har sai lokacin da ya samu yanayi mai kyau, sannan sai ga sake tsirowa ya ci gaba da haifar da wannan. To da an yi irin wannan ayyuka din, to hakan yakan rage yawaitan amfanin gona. Shi aka sai sa ake cewa A tara amfanin gona waje guda, idan yana da cuta a ƙone shi. Sannan kuma abu na biyu shine yin amfani da ingantaccen iri wanda yake da lafiya.
Yawwa.
Kaga da an samu iri wanda yake da lafiya, to shi ma ba za a samu cututtuka ba. Saboda kayan amfani kan ko mutum ne idan yana da lafiya ba safai ko kuma yana da lafiya da yana wadatatta mai tattare da shi, ba safai cuta yake kama shi ba. To saboda haka yin amfani da iri ingantacce shi ma na taimakawa wajen kare lafiyan ainihin amfanin gona. Sannan kuma har yanzu idan da kana noma misali tumatur ne shekara ɗaya, shekara biyu ko uku, sai ka canza, sai ka noma wani abu da yake baya dangin tumatur. Saboda tunanin shine tun da ka noma tumatur shekara ɗaya, shekara biyu, akwai ƙwaruka da cutuka da su musamman suna sun fi shafan tumatur ne da kuma dangoginsa, irin sweet potato, wannan dankalin turawa, sannan irin su garden egg, wannan yalo
Dankalin turawa. Yalo.
Yalo kenan.
da irin wayannan duka, duk suna dangi ɗaya da suna cikin zuriya ɗaya ne.
Da tumatur.
Da tumatur duk sai saboda haka sai ka ba za ka shuka irin su, sai ka nemi kamar rogo ko masara sai ka shuka. Wani shekara sai ka duba wani abu daban sai ka shuka.
Crop rotation.
To kaga yawa crop rotation, caccanje yanayin shuka ɗin kenan. Kafin ka sake dawa ka shuka tumatur ɗinka, wancan ƙwayoyin cutar da kake gujewa ɗin, saboda rashin wadataccen abinci sun iya za su halaka sai su mutu.
Na'am.
To wannan shi ake cewa crop rotation. Wani lokaci za ka shekara ɗaya, shekara biyu, uku da sauran, dole cewa ana samun wasu ƙwayoyin halittun da za su iya zama ma a cikin ƙasa har shekara 20 ba tare da sun mutu ba. To amma dai mafiya yawan su idan aka wani crop rotation ɗin shekara ɗaya, shekara biyu, uku, huɗu, sukan an yake rage ƙarfin su, kuma sai ga cewa ba a samu ainihin yawan amfanin matsalar amfanin gona ba.
Subhanallah. Na'am.
Sannan kuma har yanzu idan mutum ya zo ya yi aiki a gona, zai aikin gonarsa, ya tabbatar da cewa fi ka'idojin da aka sa ganin cewa bai ya yayata wannan cuta ba. Misali idan ka amfani da fartanyanka a wannan gona, kuma wataƙila ta yiwu gonanka ba guda ba ne, to lokacin da ka gama amfani da a wannan gonan, to ya kamata ka goge shi. In za a samu irin kaman irin bleach ɗin nan ma, sai ka sa kan lita ɗin ruwa ka ɗan sa a cikin fatar ka goggoge su. To ko da ɗauki ƙwayoyin cuta, to duk wannan bleaching zai iya kashe. Saboda haka duk lokacin da ka je wani gona ka yi amfani da shi, ba za ka ɗau ƙwayoyin cutan ka kai su waje ba. Saboda wannan ƙwayoyin cutan wani lokacin muke yaɗa su, wani lokacin ruwan sama ne.
Wato irin su adda, su lauje, su fatanya da ake amfani da su a gona.
Yawwa. Yawwa, suna tabbatar da cewa
To kar ka ɗauta wannan gonar wadda ka yi aiki da ita a nan gonan ba tare da ka zuba mata wannan ruwan sinadari ba. Ka je can ka yi aiki da su kenan?
yawwa. Yawwa, abin da ke nufi cewa a tsaftace su.
Na'am.
Ta yi watakila wanda yake ƙauye watakila samun wannan sana zai ban shi wahala. To ma tabbatar da cewa ya goge ƙasan da ke ciki, ya aje ta a rana ta yi zafi da sauran kafin ya kai ta wani gona. Abin da ake buƙata shine kada ɗauki kayan da ya amfani da shi wajen aikin gona da ƙasa ƙasa da ke jiki ya kai ta wata gona daban kuma ya amfani da ita.
To.
Saboda in akwai cuta a wannan zai sake kai wannan cutar da ke nan kuma sai kai ta inda babu ita. Kaga an samu yawaita.
Na'am.
Yanzu lokacin da aka yi corona ba hana mu mu'amala aka yi ba.
Haka.
Saboda in aka zo in kuma ka zo wani waje kafin ka je sai an fefesa wasu abubuwa da sauran, saboda kar ka ɗauka daga nan wajen ka kai kuma wani waje. To haka su ma fa amfanin gona suna da irin wannan cutukan da za a iya yaɗa su ta hanyar ayyukan da mu muke yi a gonakai da kuma ruwan sama da kuma ainihin iska da sauransu. To idan aka kiyaye irin waɗannan, ana sa ran cewa zai rage yawaita amfanin a samun amfanin gona ɗin, a cutukan amfanin gona. Sannan kuma idan cuta bai bayyana ba, to ya fi akan sai bayan da cuta ya bayyana ka sa mata magani.
Na'am.
Saboda idan har cuta riga ya faruwa, to abin da ake sa ran za a samu ba za a same shi 100% ba. Saboda ai ya samu wani naƙasu a tattare da rayuwarsa.
Na'am.
To saboda haka ba zai samu ya baka abin da kake buƙata ba. To gwanda tun farko ka hana faruwan abun iya ƙoƙarin ka.
Rigakafi.
Yawa, kai rigakafi.
Rigakafi ya fi magani.
To ya shi yasa ma ake cewa rigakafi ya fi magani.
Na'am.
Idan kai rigakafi sai ga cewa ko da cutar ta faru ba za ta faru yadda za ta kawo matsala ba. Kuma sai ga an samu ainihin wadataccen amfanin gona da ake buƙata. To wannan ƙa'idoji da manoma suka bi, to zai rage yawaita cututtuka da ake samu da su muke fama da su.
Na'am. To, Professor, ka yi maganganu a kan ƙwari da ake gamuwa da su suke afkawa amfanin gona.
Amfanin gona.
Daga kan amfanin gona kuma har idan aka yi rashin sa'a suna faɗawa jikin dabbobi. Daga jikin dabbobi wataƙila suna faɗowa jikin mutane, musamman idan an yi amfani da namansu. Wani abu da akan yi shine da yawa daga cikin irin waɗannan abubuwa, kayan amfanin gona musamman, ana shigo da su daga wasu ƙasashe.
Gwamnati tana iya ƙoƙarinta, musamman ma'aikatar gona, an tanadi wajen dakatar da irin waɗannan tsirrai da ake shigo da su ko kuma iri. To wani abu da na lura da shi shine manyan manoma da kuma manyan masu bincike akan aikin gona har ƙasa ma suke ɗebowa su zo da ita. A zo a shuka a kanta a wannan rumfar da ake kira greenhouse domin haɓaka iri. Irin wannan abubuwa da ake shigo da su wanda ba za a iya rasa samun wanda suka biyo da su ta ɓarauniyar hanya ba. Kana jin za su iya yin tasirin da za su kawo irin waɗannan matsaloli da ake la'akari da su?
To, assalamu alaikum. Ai, bari in ɗan gyara kaɗan. Ƙwari da suke ɓata amfanin gona yawanci ba suka shafan ɗan adam ba ko kuma su dabbobi ba.
Na'am.
Ƙwarin dabbobi da su ne ake ce musu veterinary pest.
Na'am.
Su ba sa yawanci ba suka affecting ɗin abin kamar su kaska, su kwarkwata, su abin su wayannan su ba sa ma shafan ma tsirrai.
Na'am.
Na tsirrai daban ne, wanda suke shafan ɗan adam su kuma ana ce musu medical pest, kamar su sauro, su kuda da sauransu, da su tsetse. To amma wayannan su na plant wanda suke affecting din su tsirrai su daban ne haka. Su aikin su za ka samu su suna cin ganye ne ko suna tsotsan ruwan da yake cikin ganye ko kuma fruit din, wato dan da aka yi da aka su za ka ga suna tsotsa.
Na'am.
To amma ba sa iya affecting ɗin ɗan adam.
Na'am.
Sannan kuma ai ana samun an infestation ka ba min nan wannan a transfer din pest daga wani wuri zuwa wani wuri.
Na'am.
Ko wannan armyworm ɗin nan da muke magana a kai da ita tuta da muke magana, ai daga South America aka suka zo. Dukansu suna can for many years, a cikin shekaru, shekara da shekaru suna can. Ba abin da ya faru, suna musu barna a can kuma suka zama ma endemic, suka zama a yan gida ma. To sai wannan shekaru ba su wuce shekara 6 ba da suka zo nan, kuma an tracing din cewa inda suke zuwa ana ɗauko su ne ta amfanin gona, cikin kayan amfanin gona da kuma vehicle na transport transfer, har da su jirgin ruwa da su menene duk suna makale a jiki da su container din da suna, sannan sai a kawo su. Yanzu kamar tuta ɗin nan daga South Africa, South America dama inda take da Mexico ne da Brazil.
Na'am.
Nan ne dama take a can tuntuni. Har da ita ma da wannan tuta absoluta, wannan Ebola din na tumatir da kuma fall armyworm din duka a can suke. Kuma suna containing nasu sun developing din means wannan GM food. Akwai wanda aka jirkita ma halittu.
Waɗanda aka jirkita wa halittu. Halittu.
To su yanzu su suke shuka a can.
To.
To sai ba sa bata amfanin gona ne saboda jin din da aka sa a ciki ya fi ƙarfin su, ba sa iya bata amfanin gona din.
Na'am.
To shine sai suka fara transfer, sai suka je Europe, su Italy da sauransu, da kanan kuma sai suka je nan Mediterranean area, daga Morocco, su Morocco, su Egypt da sauransu, da kanan shine sai ta tsallako sai ta zo Niger.
To.
Shine sai suka faɗo Nigeria.
Na'am.
To kaga a cikin transmit ana transfer ne ta kayan abin ga da kake magana ana ɗauko soil, ƙasa.
Ƙasa. Ƙasan noma.
To yawanci idan za a yi wannan transfer din dole sai an yi fumigating din soil din.
To.
Duk wanda zai yi wannan greenhouse ya ce zai je ɗibo ƙasa daga wani wuri, dole sai ya fumigating. Ba zai je ɗauko abin, akwai abu wani ƙwayan cuta da ake cewa nematode, a cikin ƙasa take surviving.
Dole sai ya feshi kenan?
Sai an treating din soil din. Wani lokacin sai an yi ma ƙona soil din.
To.
Ko a ƙona ko a yi fumigating, a sa ƙwayoyin maganin feshi a ciki, a tiririn maganin feshi a sa a cikin abin nan ɗin, ƙasar tukunna kafin a zuwa a shuka da ita.
Cikin ƙasar da za a yi.
Na'am.
Duk wanda ya je ɗibo ƙasa a wani wuri ya zo kawo cikin greenhouse nashi, ya zo ya shuka bai ta ba tare da wannan abin nan, shi tun daga farko ya failure kawai yake so ya.
Bai niyan cewa zai bana ma zai sami amfanin gona ba, saboda zai transfer din matsala ya kawo gonarsa. Saboda haka dole ya yi fumigating ko treating din soil din kafin ya yi.
Na'am.
So saboda su idan kwari su da kansu suna transfer, ai ba wai kaman cututtuka su ne wanda su suke neman vector.
Na'am.
Yawanci sai sun ɗamfara a jikin wani abu ko ƙwaro ko kayan gona ko wani iri, sannan za a iya transfer nasu. Amma su kwari tashi suke yi.
Suna yin ƙaura da kansu.
Suna da fuka Suna yin ƙaura. Kamar kuma sannan suna da yawan aihuwa.
Akai akai.
Sosai da sosai. Ai dalilin da ya sa ma suka galabaici mutane ke suka Suka gallabi mutane kenan.
Suka gallabi mutane.
Saboda yanzu kaman a desert locust da muke magana, wannan ƙwarin dango. Akwai da kasan ina ji wanda aka yi a Najeriya mafi tsanani ɗin na 1974 ne.
Sadda aka yi bako da baki Yawan nan.
To a wannan lokacin ai an duk wanda suke abin nan sun zo da yawa a ƙasar nan. To amma duk a duniya an san cewa suna nan Africa da Middle East da Arabian Peninsula da kuma India. Musamman India ma suna da wannan matsala din. An yi abin nan, an kiyasta lokacin da suke zuwa ɗin nan, saboda yanzu technology ya kawo nan da nan za a yi maganin su, daga sun zo za a yi musu feshi a kashe su, saboda ta jirgin sama ake yin feshin. Saboda suna covering ɗin kilomita fiye da 100, kamar da kanan zuwa Zaria. Za su gaba ɗaya za su rufe area din gaba ɗaya. Wanda an estimating, an kiyasta cewa swarm ɗaya idan suka tafi, idan suka tashi, ana Eh, ƙaura.
Suka tashi ƙaura.
Dandazo ɗaya kenan.
Eh, ana iya samun biliyan 10 a cikin su. Kwari biliyan 10.
Garken su.
Garkin su ana iya samun biliyan 10 a ciki.
Subhanallah.
Wanda nauyin su an gwada cewa ana samun 15,000 tons. Ton 15,000.
Kaga tirela wajen 20 kenan.
Kwarai kwa.
Kuma da ke cinye su ake.
So
Lodin tirela wajen 20.
Kuma idan suka sauka a gari suna iya cin abincin mutum miliyan 1.5 a yini A ƙwarai kwa.
A yini ɗaya?
An kesta wannan abun nan. Sun gallabi mutanen India da Arabian Peninsula. Just ba su wuce shekara 3 ba sun zo a Arabia, nan irin Arabian Peninsula ɗin nan.
Professor, ban sani ba ko kun taɓa yin bincike a arewacin, ai gabashin Hadeja ɗin nan.
Ƙasashen Larabawa kenan.
Na.
Mun taɓa zuwa mun ga irin gagarumin barnar da irin waɗannan ƙwari suke yi. Manomi zai ce daga ƙarfe 6 na safe zuwa azahar babu gonarsa.
A dama.
Komai girmanta.
Komai girmanta. Suna sauka shi kenan.
Kuma ba wata ƙwaya da za ta fito.
Kwarai.
Za ka ga sun tsotse.
Cinye ku suke.
Sai su tsotse sai su bar kwankwan. Ban sani ba ko kun taɓa gudanar da wani bincike a wannan akwai irin da wannan matsala ana samun ta.
Ka san akwai wani sensitization abin da muka yi lokacin nan da aka gano akwai kwarin dango za su zo da wannan jan baki, tsuntsaye. Tsuntsayen jan baki.
Jan baki.
Wanda muke ce quelea bird. To wannan shekaran ina gani ya kai shekara 5 ko 6 da muka zo nan da deputy gwamna Alhaji Gawuna.
Eh, haka ne.
Mun yi program da shi nan.
Kwarai kuwa.
Da wani manomi
Muhammadu Budito.
Dan Jigawa.
Kafin Hausa, ƙwarai kuwa.
To ai a nan mun gano cewa ne akwai fari za su kawo invasion. Da kuma alaman cewa wannan jan baki suna su ma za su kawo hari.
Kwarai kuwa.
Saboda akwai rahoton su a cikin boda na Niger da tsakanin Kebbi State da Katsina State da kuma Jigawa, duka ta wannan area din, saboda suna shigowa ne a interboundary abin su suna international pest ne ai, suna iya tsallakawa su je ko ina. To sai da muka gano shine sai muka zo muka yi wannan sensitization abin ganin. To ai an ɗauki mataki kuma ba sami matsala ba. So shekara ba su wuce ina ji kafin a yi wannan Ebola, wannan yake da suna corona.
Corona.
Akwai wani sensitization workshop da muka yi a nan Central Hotel.
Shi ma taro ne dai na wayar da kai.
tare ne Wanda Federal Ministry of Environment ne ta gaishe, aka gaice ne na yi ba da seminar duka Agri extension officers na jihohin arewa gaba ɗaya suka zo.
Malaman gona kenan.
Malaman gona, saboda suna so za a yi feshin, saboda an ga cewa akwai wannan fari da tsuntsaye din sun fara zuwa. To sai aka zo aka sensitizing din saboda kar a je a yi feshi ɗin nan, saboda feshin idan aka yi feshi a ruwa a rafi, yawanci mutane suka je suka ɗibi ruwan suka sha, zai iya cutar da su.
Ko ya bi iska.
Eh, idan aka yi dama suna bin hanyar ruwa ne inda akwai rafi. Sai a yi feshi din, jirgin sama yana bi ta inda rafi yake. To idan aka yi, to maganin feshi din yana narkewa a cikin ruwa.
Cikin ruwa.
To abin da muka sensitizing nasu cewa su sanar da mutanen su cewa kar mutane su yi amfani da wannan ruwa din. Kar su sha ruwa na ruwan nan dan kwanaki 2 da za a bayan an yi feshi din, sai ruwan ya wanke tukuna. Kuma an yi feshin da na gani a NTA. Sun sa an yi feshi din, na gani to kuma kaga babu ba sami wannan barkewan kwari din da tsuntsaye din ba. To yawanci dama wannan sensitization din da ake shine maganin abin da shine rigakafi na farko. Wanda kuma idan gwamnati wanda ta sa abin da take yi tana jin irin wannan ana cewa ga abu zai faru, to nan da na ɗauki mataki.
Na rigakafi mai wanda aka ce ya fi magani.
Na rigakafi.
To ina ganin a nan zan tsaye da kai, Prof. Za mu je mu dan ɗauki saƙonni. Idan mun dawo sai a ɗora da matakai na gaba wanda al'umma za su tallafa a kuma kare wato shuke-shuke daga fadawa ko kuma samun cututtuka. Yanzu bari mu je ga Amina Gamba da muna nan dawowa. Mai sauraro, ku ci gaba da kasancewa da mu. Amina, gare ki.
Freedom Radio, muryar jama'a.
Mita 99.5.
Duniyar mu a yau, duniyar mu a yau.
Duniyar mu a yau. Duniyar mu a yau.
To maraban ku masu sauraro, kuna cikin shirin Duniyar mu a yau. Kafin tafiyar mu wannan hutu na rabin lokaci, a cikin shirin muna tattaunawa kan wato ranar kula da lafiyar amfanin gona, ko mu ce tsirrai da shuke-shuke da ma bishiyoyi, wadda aka yi ta duniya a ranar 12 ga watan Mayu wanda ya gabata. Kuma ina ganin kafin mu tafi wannan hutu, farfesa ne ke baya da bayanai na wato hanyoyin da za a samar da rigakafi na kariya kar a ce amfanin gona ya shiga cikin wani hali. Muna da tare da shi Farfesa Abdulhamid da kuma wato Dr. Salisu Haruna. Malam Bala, ka ba da hanyoyin da masu sauraro su ba da gudunmawa. Ka san yanzu damuna ce take tunkarar mu. Wataƙila akwai shawarwari da za a bayar ko kuma tambayoyi da
masu sauraro su ko. To muna nan akan lambar nan 09024414961, 09024414961, 09024414961. Haka kuma muna nan akan shafukanmu na zumunta, Facebook, Twitter da kuma Instagram a Freedom Radio Nigeria.
To, madalla, Farfesa, zan da gare ka. Magana ake yi ta amfanin gona, ka yi bayanai na yadda wato shi ma kuma dakta yi bayanai na matakai daban-daban na rigakafi. Ka yi magana cewa gashi akwai sanda ku zo kai shiri na wayar da kayan al'umma, kuma gwamnati ta shiga cikin al'amarin, aka samu sauƙi. Yanzu ga damuna a bana, kuma ana ganin yanayin damunan ma da yadda aka saba sauka akwai bambanci. Kuma za a kasa samun wasu ƙwari da suka samu suka yi kaka gida ba a yanayin tsananin zafin nan. Wani irin matakai ya kamata a ce su manoma a yanzu wanda za su yi shuka, idan Allah ya sa ruwa ya sauka, za su ɗauka domin su kare kansu daga, ko kuma su kare tsirran daga wato samun cututtuka?
To alhamdulillah, kamar yadda Dr. Haruna ya yi magana, yawanci dama tun daga preparation na gona, na gyara gona kafin a yi shuka, ta nan ne ake samun mutum ya rasa amfanin gonansa. Yawanci kin san manoma saboda wayansu saboda kiwiya ba sa juya gonansu, a juya ƙasa, sai a dinga saran shuka da abin nan tushiyar bara a ciki a nan tana nan a cikin gonar. Sai a zo a dinga sara, ana sa ƙwaya a ciki, ana wucewa. Wayansu tun da alamar ruwa ɗin nan ma ya zo haka sun riga sun yi shuka din su. To kamar yadda ke magana cewa cututtuka, ƙwayoyin cututtuka suna zama na shekara da shekaru ma a cikin ƙasa. To haka ma ƙwari su ma suna, ƙwarin da suka wuce, akwai wanda muke ce masu stem borer, Kwarin da muke ce masu stem borer su ne masu shiga suke shiga cikin karan dawa ko karan masara, sai ga masara ta karye, ko kuma ko kuma daga zuciyar sai za ga kashin su, kuma za ga yadda suka ci amfanin gona din, sai ga sun kashe amfanin gona din.
Saboda sun ragaɗe ta.
Stem borer muke ce musu, masu huda stem din wannan karan dawa din.
Kara.
To su wa'annan maganin su na farko shine cewa idan aka zo bayan ka sare tushiyar karan na bara, to ka cire tushiyar ka kona.
Ka tone.
Saboda akwai 'ya'yansu abinda, saboda shi kwaro yana iya zama kashi huɗu yake, yana iya zama yanayi huɗu. Akwai shi na kwaron na wanda muke ce adult, wanda mai tashi. Akwai kwansa da yake yi, kwan kuma shi yake zama tsutsa. Daga idan ya zama tsutsa kuma bayan wani lokaci shine yake banna sosai, wanda yake zama yake bata amfanin gona. Daga nan kuma sai ya zama wani kwanso haka wanda muke ce pupa, wanda shi bai kaman bai da rai, amma a ciki yana da rai. To sai zai iya zaunawa ya shekara shekaru shekaru ma cikin.
Ko da ba abinci a
Ko da ba abinci zai zauna ya shiru abin shi, sai ya zauna, diapause muke cewa, sai ya zauna ba tare da cin abinci ba komai ba, zai iya zauna har shekara da shekaru ma. To idan yana zaune, yawanci suna tsaya zama a cikin wannan tushiyar.
Tushe. Na'am.
To daga an yi ruwa aka yi shuka, sai su hatching, sai su fito.
Susa. To.
To sai su ne farko kana suna daga seedling din ya fara girma kawai sai su attacking nashi. Sai ka ga kamar daga ko ina, sai kamar an dibo su ne an zuba a gona. Sai ga dama suna nan a cikin gona.
Dama abun suke.
To da farko dama mutum ya cire wannan tushiyar ya kuma juya gonar.
A yi haro kenan. A yi haro kenan.
A yi haro, sannan a yi ridging.
Na'am.
Ai shi yasa idan ana haro zaka ga tsuntsaye sun zo suna me kawo su?
Kwari.
To.
Suna cinye kwarin ne, wayannan su ne suke tonewa suke cinyewa ai. To sannan kuma rana za ta kona, sannan akwai kiyasai da sauransu, su ma za su zo su janye su cinye. To duka wannan an fara magani na farko kenan. To na biyu shine kamar yadda duk yi magana, iri mai kyau. Kamar yanzu iri dama in kai baka sa iri ba to kayi dama kayi planning, dama ka rasa amfanin gonanka ne. Kamar yanzu wannan fall armyworm da muke magana kai. Yanzu ABU sun ɗauki nauyin wannan abin nan ɗin, sun produce ɗin iri mai kyau wanda ake cewa ko wani Tela maize.
Na'am.
Tela ɗin wani sunan da Latin ne, yaren Latin ne aka sa Tela.
Na'am.
Shine tutela ne wanda ake nufi cewa protected against insect pests and drought. Wato a kare tsirrai, shuka iri daga
Na'am.
Kwari.
kwari da kuma ban kafar ruwa.
Kamfan ruwa.
To ko ba da ba ruwa za ta iya masara za ta kai.
Na'am.
To
Ko da ruwan bai kai.
ko da ruwan bai kai ba, saboda yanzu ruwan ma bai wucewa wata 3. Tunda yawanci ruwan ma bai zama sai July.
Haka.
So idan ya July, August, September ruwa ya tafi. To masara yanzu irin tamu ta gargajiya wanda muka sani ba za ta yi, in ka shuka ba ta kai ba, ta yi ma kai ba ma har damuna za ta tafi.
Na'am.
To idan aka samu kwana 90 to ruwan ya samu. To wannan su akwai wani abin nan, saboda matsalar fall armyworm ɗin nan ne sai aka gano su Bill and Melinda Gates Foundation da su Bayer da su CIMMYT da USAID na America wanda suke taimaka ma abin nan. To su suka ba da kuɗi cewa ƙasashen Afirka da wayansu ƙasashe na Latin America da sauransu su yi research akan wanda za a gano maganin wannan fall armyworm da kuma drought, rashin ruwa.
Na'am.
To sai a ABU a cikin April 2019, shekara 3 kenan ko da suka, shekaru 3 kenan da suka wuce, su ma sai aka ba su wannan abin nan ne. To yanzu sun gano abokinmu ne ma abin nan, Professor Rabiu, shine PI din, principal investigator din. Sun riga sun samo iri, iri masu kyau.
Sun samar da irin.
Sun gano.
Yanzu akwai iri guda biyu kaman wanda ya kamata ce manoma su nema in dai maganar masara ce ake magana. Akwai Samma 62 da Samma 63.
To kuma talaka zai iya samu ko kuwa?
A sosai ma, idan aka suka je suka samu iri masu iri, duka masu yin iri na sayarwa ɗin sun riga sun samu permission na su sayar. To idan suka je suka samu, Za su yi abin ga. To shi wannan Samma 62 da Samma 63.
An ƙara maimaita sunan wayannan irin guda biyu.
Samma 62 da Samma 63. Akwai kuma wannan su suna maganin su abin ga a nan an gano cewa idan mutum ya amfani da wasu yana zai sami ton 7.6 a hekta ɗaya idan ya amfani da su.
A hekta ɗaya. Na'am.
To kuma idan mutum ya amfani da local iri da muke samu, yawanci bai wuce mutum ya sami ton 5 ba.
Na'am.
To amma kuma kaga mutum ya samu ton 7.6, ai ya samu yan abin nan.
Ya samu.
Eh, saboda kuma sannan ba sai ka Eh, sannan kuma ba sai ka yi feshi ba.
Ya kusa kusan rabi. Ya ƙara rabi.
Na'am.
Ba feshin da zaka yi. Sannan kuma akwai na drought wanda shi kuma yake kare shi hybrid ne. Wannan din saboda matsalar da muka samu, African countries sun ki karɓan GM food.
Na'am.
Wannan wanda aka canza ma iri da aka canza ma halitta.
Wanda aka canza wa halitta. Mm.
Sai South Africa kadai ta karɓa, ita take amfani da su. To mutanen su kuma suna ci ba su mutu ba. To mu sai aka sa mana wannan abu a zuciyarmu, akan kwakwalwarmu, cewa idan ka ci GM food yana kawo matsalan genetic problem kaza kaza. To amma kuma ba gaskiya ba ne. Sun dan su duniya duka ta karɓa. To yanzu ita IBU ta je ta producing din wannan abin nan. So saboda haka a samu wannan. Idan mutum zai yi feshi na fall armyworm, yawanci a hekta ɗaya ana kashe fiye da 50,000 na feshi kawai na kwari kawai.
Mm. Kuɗin magani.
To idan ka shuka wannan ba sai ka feshi ba, ba ruwanka da su, ba za su kama, ba za su ka abin nan ba.
Na'am.
To akwai kuma wani iri kuma shi MON 87460, MON 87460 da MON 89034. To su ma suna da amfani sosai wurin kare abin nan daga cututtuka da kuma rashin ruwa.
Su ma duk na masaran ne?
Na masara.
Mm.
Ya dama su akan masara ne. To saboda haka wannan akan, saboda na yi magana akan fall armyworm shi yasa na kawo na masara.
Eh.
Na'am.
To akwai dukkan iri kuma wanda za a shuka ko na menene, masara, shinkafa, gero da sauransu, duk a je gidan amfanin gona wurin santa, kamar yanzu nan IITA nan suna ba da iri na abubuwan da ana za a samu kamar na wake da sauransu, za a iya samu a wurinsu.
Na'am.
Akwai ICRISAT, su kuma dawa su na ji da gyada ko?
Da gyaɗa da wake.
Eh, yawa, da wake su ne abin yawa.
Dan na je wajen binciken a can Minjibir.
Eh, yawa, eh.
Na gan su.
Suna ma da gona a nan wurin mu biyu ke.
To.
So to dama su mandate nasu na su producing wannan ne iri na wannan abu din, kuma suna research ne akan wannan kimiyya akan wannan abubuwa din.
Haka. Na'am.
To ya kamata manoma su yi ƙoƙari su je su samu wannan iri masu kyau. Sannan kuma a yi ƙoƙari a samu takin gargajiya.
To.
A sosai ai takin zamani ma shi bata wuri yake. To kuma ga yanzu ma ba a samun shi ba.
Ga shi nan in an samu ɗin akwai yana kaiwa har 30,000.
Ya yi mugun tsada ma yanzu ma na fita hankali.
Mm.
To idan za a samu takin gargajiya yana taimaka, ko da za ka sa takin zamani din kaɗan za ka sa, ba za ka sa abin nan.
Na'am.
To wayannan su ne. Sai a yi kuma noma, kula da a yi noman da wuri. Kar a jira cewa sai lokaci ya da abin ga.
Sai an yi ruwa ruwa ya ƙasa ta sha.
Idan ruwa dai ya stabilizing aka samu cewa an samu ruwan shuka, mutum ya yi shukarsa.
Mm.
To wannan su ne wannan fata matakan da mutum zai ɗauka wanda zai abin nan insha Allah, kuma sai mutum ya bi da addu'a.
Na'am. To, Dr. Haruna, Dr. Salisu Haruna, ka ji waɗannan bayanai a ɓangare na noma da manoma da kuma gonaki. To, ɗaya ɓangaren waɗannan cututtuka da suke samuwa ta hanyar wasu ayyuka na mutane, musamman amfani da waɗannan kayayyakin aiki na noma da sauransu. Idan har ya kasance manomanmu, tunda ba ƙarfi ne da su yadda za su gano irin cutar da take bayyana ba, ba kaya ne da suna gano irin waɗannan abubuwa kai tsaye ba nan da nan. Ana ta maganar masu extension workers, manoma, ai, malaman gona da abun nan.
Malaman.
To amma kullum za ka yi magana da Manoman nan sai su ce su fa ba sa ganin su, su fa ba sa ganin su. Gwamnati kuma tana kashe kuɗi akan ayyukan waɗannan bayin Allah. Ya kake ganin wannan dodorudo da ake yi wajen ƙoƙarin yin abin da ya kamata daga fuskar gwamnati, amma kuma masu yin aikin ba sa yin aikin nasu, ko kuma wasu dalilai sun hana yin aikin? Wani mataki ne manoma ya kamata a ce su ɗauka domin fitar da kansu daga ƙangi na wannan matsala?
Masha Allah. Kalli wannan bayani ne wanda yake da matuƙar amfani sosai. A zahirin gaskiya shine malaman gona sun matuƙar kaɗan a ƙasar nan.
Na.
Idan muka yi la'akari da yawan manoma da muke da su. Saboda haka maganan cewa yawwa, kuma ba iban sabi.
Kuma ba ɗiban sabi.
Wanda ake da su ɗin ma wasu sun tsufa, wasu ma ba sa rayuwa, wasu sun yi ritaya, to gaskiya sun yi kaɗan.
Ritaya.
Saboda haka manomi yanzu ce zai ta'allaka akan malamin gona sai ya zo masa bayani. Gaskiya za a samu matsala saboda gaskiya babu su kuma sun yi kaɗan. Saboda haka hanya mafi sauƙi shine wannan program da muke yi na ilmantar da jama'a ta kafofin yaɗa labarai yana taimakawa sosai. Wani lokaci a nemo ƙwararru su yi bayani akan a matsala kaza, sannan ba ma manoma dama su yi tambayoyi, shi ma zai taimaka. Haka kuma idan misali manoma suna da wasu matsaloli za su iya su bayyana, sai a kira ƙwararru su ma su yi bincike, sannan sai su kawo masu mafita. To yana ga wannan zai taimaka sosai.
Na'am.
Sannan kuma idan suna da matsala bayan wannan za su iya zuwa a makaranti wadda suke ganin akwai ƙwararru a wannan wajen su ne bayani akan abin da suka gani, sannan kuma su kuma za a masu bayanin komai komai game da wannan abu. Misali za a faɗa musu hanyoyin da za su bi su magance wannan matsala ɗin da kuma kare ta da kuma ya za a yi nan gaba zai faru ba. To yana ga idan suka bi wannan mataki ɗin za a samu sauƙi wajen ainihin watan fahimtar al'amura ɗin. Amma maganar manoma su ta'allaka ga malaman gona gaskiya akwai matsala ce saboda babu su kuma sun yi kaɗan.
Na'am.
Ba kuma ɗaukan sabi. Saboda wani hanyoyi ne da idan aka bi su za a samu sauƙin lamura ɗin.
To.
Akwai abin da Malam Bala ya faɗa na batun farkon maganar sai ya ce irin ayyukan da mutane suke yi wanda yake ƙara kasara su amfanin gona.
Na'am. Na'am.
Za ga kamar akwai bishiyoyi wanda suke cikin gonaki wanda suke ƙara inganta wato alfanun da za a iya samu a cikin ƙasa.
Na'am.
Za ga manoma yawanci yanzu duka bishiyoyin da suke gonakinsu sukan yanke su, kuma ƙarshe ka zo ka ga ita ƙasar ba ta samun wato sinadarai wanda za su amfanar. Kamar ta wani shawarwari za ka ba wa manoma cewa ko akwai irin bishiyoyi, bishiya kaza, bishiya kaza, ko ka kasance dai in ka ga bishiya ga yadda ya kamata ka yi da ita, ga yadda ya kamata ka yi da ita, domin tana da ba da sinadari na lafiyar da za a iya samu, ko kuma a'a yawan amfanin gona, ko kuma wato eh haka ne lafiyayyen amfanin gona da za a iya samarwa.
Na'am, masha Allah. Yawa kafin nan ina ga ɗora kan bayan da ne kan cewa yin amfani da abubuwan amfanin gona irin su adda da fartanya yana iya ya yawaita amfani cututtuka gonaki idan ba
Mm.
Ya yaɗa su.
a yada cututtuka
Na'am.
Mm.
idan ba a sarrafa su da ya kamata ba.
Na'am.
To yana son manoma su gane cewa ba wai kawai iya wa'annan ba, saboda akwai wa'anda ai su suna yin noman ne da gaske.
Haka.
Ma'ana suna da ƙarfi, suna da waje kuma suna da kuɗi, suna amfani da tractor su yi amfani da shi wajen wannan noma ɗin. To haka su ma implement da ake amfani da su wajen tractor in ba ɗauki wannan matakin ba shi ma zai iya yaɗa wa'annan cututtuka ɗin.
Na'am. To.
To kaga dole su ma implement ɗin dole sai an tsaftace su yadda ba su yaɗa cututtuka ba.
Na'am.
Sannan game da ainihin wato hanyoyin da za a bi a ƙara inganta tsirrai ya zamto cewa bai samu cututtuka ba. Ɗazu Prof ya yi maganar cewa yin amfani da taki na gargajiya.
Gargajiya.
Wannan ma wani ilimi ne wadda yake da matuƙar amfani wajen maganin cututtuka. Sai da zahirin gaskiya ban fai son a yi amfani da ɗanyen takin gargajiya ba.
Ɗanye kashi.
Hanya.
Yawwa, ɗanye ma'ana wadda ba sarrafa shi ba, an maida shi zama ingantaccen taki.
Na'am.
In muka manta na yi bayanin cewa ko su ƙwayoyin halitta, yawwa, a kai shi gona.
Wato daga turke a kwaso shi a kai gona kenan?
Yawwa, ya zai yi matuƙar amfani saboda idan ruwa ya dake shi zai ruɓe, sannan zai cire zai fara fara ba zai cire zai ba da iskan ammonia wadda shi wannan iska ɗin yana cutar da ainihin ƙwayoyin cuta da ƙwari wadda suke ƙasa.
Na'am.
To amma ko wasu halittu, wasu ƙwayoyin cuta wadda suke da amfanin gona da su kuma suna iya rayuwa a cikin irin wannan taki ɗin.
Musamman irin ƙwayoyin cutar muka ce suna iya rayuwa ko da babu amfanin gona. Za su na karɓaɓɓen abu su ko da rayuwarsu har lokacin da amfanin gona zai zo. To kaga idan an kai irin wa'annan wani lokaci za ga in aka dace cewa akwai irin wannan ƙwayoyin halittu, ƙwayoyin cuta a irin wannan gona ɗin, to zai haɓaka wa'annan cuta ne. To shi sa muka fi ba da shawarar cewa a mai da shi zama ingantaccen taki mana. Ma'ana abin da ake cewa compost.
Na'am.
A tona rami a sa shi, a rubar da shi. Idan aka rubar da shi, to duk wayannan ƙwayoyin cuta da suke ciki in saboda zafin da yake yi duk za su mutu.
Na'am.
Da ƙwayoyin cuta masu kyau suka kawo cuta, da ƙwayoyin halittu da suke da amfani duka za su mutu. Da farko lokacin da ainihin temperature ɗin ya zama za'inin zafin ya zama ya yi yawa sosai, don wani lokaci har yakan kai 50, 50 degrees Celsius har fiye da haka.
Na'am.
Wanda mun san boiling point wadda ruwa zai fara tafasa shine 100 ko?
Na'am.
To wannan ya kai har kashi 50. To a irin wannan lokacin ne duka wannan ƙwayoyin halittun za su mutu. To waɗanda suke da amfani sukan yi saurin dawowa.
To.
Idan sun dawo kuma za su datse rayuwar wa'ancin masu cutarwa ɗin. To za ku idan ka kai gonanka zai zama tana da amfani biyu. Za ka samu taki wanda zai inganta girman amfanin gona, sannan ko za a samu wa'annan halittu muke ce musu biocontrol, muke ce musu biocontrol agent. Wato halittu ne wanda suke taimaka ma amfanin gona. Na farko za su taimaka masa ya iya amsan takin da ke cikin wannan
Mycorrhiza kenan.
wannan abincin. Zai ɗauke shi yadda ya kamata, sannan kuma yakan yi maganin cututtukan da suke addabansa. Kaga yana da amfani guda biyu kenan.
Na'am.
Dual purposes kenan. To kaga idan aka amfani da wannan yana taimakawa sosai. Sannan bayan haka kuma zai taimakawa ya ƙara inganta ainihin yanayi ɗin. To na ga idan manoma suka amfani da wannan shi ma zai taimaka.
Na'am.
Sannan kuma su wasu nan tsirrai ga duk abin da kuka Allah halicce shi fa da matuƙar akwai wata hikima wajen halittansa. Saboda yanzu kaga misalin neem. Yanzu mun gane cewa ana amfani da neem wajen magance maganin ƙwari da kuma maganin ainihin cututtuka. Da ganyen da jijiyoyin da saman duka ana iya amfani da su.
Na'am.
Haka irin eucalyptus bisan turare ne ko wanne ne?
Turare ba.
Kai wani lokaci har muka yi amfani da albasa wannan a tsuma ta a amfani da ita ko kuma tafarnuwa a zo a yi feshi maganin ƙwari ko maganin cututtuka. To kaga kenan duk wayannan hanyoyin da za a bi a ga an rage amfani da magunguna da ake na turawa.
Na'am.
A gargajiyance kenan.
Ba wai mun ce kada amfani da wani magunguna ba, a'a, kafin ka ci mutane su amfani dole sai ka kawo musu wani tsari wanda za su bi wanda zai kawo madadin wancan.
Eh. Sai an yi wani, sai an sarrafa su.
To yawwa, sai a sarrafa su tare yadda za a rage wancan amfani da wancan yadda ba zai cutar da abu ba. Saboda wancan ka amfani da shi, shi wancan chemical da yake gani ba in ka amfani da shi da mai kyau din mara kyau duk kashewa yake.
Haka.
Sannan bayan kashewa yake, sannan kai ma kanka da illatar da kai a kan lafiyanka.
Especially vegetable wanda za a ci.
To balantana ko za ka cewa yanzu manomi akwai lokacin da muka je wasu ƙauyuka ka irin a bincike, sai muka ga tumatur na sun yi kyau da sauransu, sai na sha'awan guda ɗayan ci. Sai na ga ɗaya daga cikin manoma ya ɗauka yana ci, sai ce a shekaran da suka yi feshi. Kaga shekaran da suka yi feshi yanzu kuma yana ci. Kaga matsala ne sosai, saboda wani ƙa'idar shine idan ka feshi an fi son ma wannan sai ya kwana 14 kafin a kawo shi a yi amfani da shi. Wani sai ya kwana 30, saboda wannan sanar da ka fesa yana nan a cikinsa. Kai da ka ci yanzu ka ɗauke ka ci shi ne, wani sanar zai kuma cikin jikinka.
Ci guba.
Shine zai zo din kawo a cutuka, sai a sa ka je asibiti a ce unidentified disease, ba ga maganin cuta abin da ke damun ka ba. Irin wannan abubuwa ɗin ne. To kaga zai rage wani matsaloli ɗin da kuma gurɓata yanayi. To na ga idan muka yi amfani da wani at least zai ɗan rage ainihin asarar da manoma suke tafkawa wajen harkar nomansu.
Na'am. Na'am. Da kuma irin matsalolin lafiya da akan samu.
Yawa, sannan kuma ga matsalolin lafiya.
Na'am.
Musamman ma makin cikin zaka ji zaka suna yin feshin nan ba sa sa duk abin da yake abu kariya. Zaka ga wani kawai haka zai zo ya feshi, sai dai idan ya gama kawai sai sha madara, wanda kuma ba shine abin da yake maslaha ba.
Eh.
Kai kokar kar ka bar guban ya shiga jikinka.
Na'am.
Idan guba ya shiga jikinka to duk abin da zaka yi fara gaba kenan. Dole wannan illan ya riga ya faru.
To masha Allah. Ga mutane masu sauraro sun fara bugowa. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Wa alaikum salam.
Wa alaikum assalam.
Barkan ku da rana.
Barka ka dai.
Yauwa, Sharfaddin Abban Ahmad da ke Karkasara.
To Malam Sharfa.
To a ni magana da zan yi shine akan musamman masu 'yan lambuka a na gefen misali manyan wato kwatoci da za ga an ɗan kirkiri 'yan lambuka. Wasu kwatocin za ga wato ruwan wato wasu chemical ne na wasu kamfanoni da suke towowa ko kuma ba haya da ake Zubarwa a wa'annan manyan kwatoci, za ga ana jira wato a nesa ciki da inji yana jan wannan ruwa suna ba wannan lambuka nasu. Sannan wasu kuma musamman ba zan faɗi, a nan unguwanmu akwai asibiti kusa da mu, a babban asibiti, za ga cewar akwai lambuka a ciki, kuma ruwan wannan abubuwa na asibiti yana jewa ta wannan kwatoci na cikin asibitin, kuma akwai lambuka. Shin wannan ba wani abu da zai affecting din wannan abubuwan, tun da yawanci abubuwa ne na ciye-ciye wanda ba dafawa ake yi ba? Me za su ce game da wannan? Sharfaddin Abban Ahmad da ke Karkasara.
Na'am. Masha Allah. Lallai yin amfani da ruwa wanda yake gurɓatacce wajen bayi domin a tsirar da amfanin gona akwai damuwa kan sosai. So wani lokaci wannan gurɓataccen ruwa ɗauke da wasu sinadaran da ba a so ɗan adam yi mu'amala da su. Sannan kuma shine amfanin gona zai tsotsa ya girma. To lokacin da ka zo kai amfani da shi fa kana shan wancan sinadaran ne. Akwai wani shirin da na gani a inda cewa wata mata ta yi bincike, feshi magani ma aka yi. Sai ta bincike sai ta samu asali a nonon mama wadda ake shaida sannan aka samu wannan irin wannan chemical ɗin a ciki. Ka kenan ta amfani da wannan amfanin gonan ya shiga cikin system ɗinta, jikinta, har ya fi da madaran mama, sannan kuma yaron ta ma zai zo sha wannan gurɓataccen abin. Saboda haka muhimmancin shine gaskiya a kiyaye amfani da irin wannan ruwaye ɗin, saboda gaskiya suna da illa.
To,
Bayan wannan ma cututtuka kamar su typhoid da su wannan ciwon gudawa da amai da gudawa da sauransu ana ɗauka daga cikin wannan abin nan.
Eh. To, dole a nan za mu je shirin ana ɗaga mana hannu, lokaci ya riga ya yi, prof.
Hajiya, to
Eh, me za ka ce to cikin sa ya ba kai minti ba, sakanni dai.
Miki da to muna so da Allah saboda sensitization workshop din da muka yi da kuma wannan abin da muka yi, gwamnati ta taimaka. Akwai bill da muka tura
Majalisa.
Majalisa.
House of Reps, majalisa ta tarayya, na cewa a mana institute na plant protection.
Eh, majalisa ta. To.
Na'am.
Wato kamar cibiya ce ta masu kare amfanin gona da tsirrai daga cututtuka da kwari.
To.
Na'am.
Muna sa rai da Allah sa hannu a su passing, kuma sannan muna roƙon shugaban ƙasa ya sa hannu saboda a yi wannan dan a zama an professionalizing din crop abin ɓangaren abin nan.
Bangaren, eh. To Allah ya taimaka kuma Allah ya sa sun ji ku.
Amin to ma.
Madadin shi kansa Professor Abdulhamid Umar Yusuf da kuma shi Dr. Salisu Haruna da abokin aiki na Amina Gamba da Musala mu da ku bi salam.
Bala Nasiru.
Duniyar mu a yau.
Kasuwa har da ku.
Duniyar mu a yau.
Freedom.
Pop.
Freedom, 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 freedom.
Freedom Radio.